أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, sannan kuma gaisuwan 'yan aljanna cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafinmu mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, wanda mai kallonmu da sauraronmu in bai manta ba, har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin wato Kitabu Tahara, wato ma'ana littafi da ke yin bayani akan abin da ya shafi tsarki, wanda a darasinmu da ya gabata mun fara karatu akan abin da ya shafi yin taimama, ma'ana alwala da ake amman a ƙasa. To ba mu kammala ba sai lokaci ya yi mana halin nasa. Yanzu kuma darasin namun zai ci gaba. Malam ya ci gaba da cewa wala yasihu atayammumu, taimama baya inganta kabla dukhulil waqti, kafin shigar lokacin sallah. Kun ga ita taimama an sharɗanta ta ne saboda, ko in ce an shar'anta ta ne saboda larura. Tunda an shar'anta shi ne saboda larura, ba a yi taimama har sai lokacin sallan in ya shigo. In sallar take lokacinta a yanzu ne, sai in lokacinta ya shigo. In kuma wankan gawa za a yi, sai bayan an kammala ƙimsa wannan gawar, an mata likafani, an sa ta a cikin likafani, sannan sai a buga taimama. Sannan kuma yin taimama kafin shigar lokaci ɓatacce ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Wasifatuhu, yadda ake yin taimaman, an yanwiya, mai yin taimama ya yi niyya, istibahatar salati, domin ya halarta masa yin sallah. Wa yanwiya, zai yi niyya, min alhadasil akbari, daga babban ƙari, misali kamar janaba kenan, in kana muhdisan, idan shi mai yin taimama ya kasance da hadasi, hadasan ya zama to hadasi ne akbar, wanda yake babba. Summa ya ƙulu, sannan sai ya ce, wato a matsayin mustahabbi, sai ya ce bismillahi. Kun ga abin da malam yake nufi shine, a lokacin da mutum ya zo shi zai yi taimama, idan wannan taimaman da zai yi, zai yi ta ne a madadin alwala, sai ya yi niyya a cikin zuciyarsa. In ma da janaba ne a jikinsa ma, sai ya yi niyya a cikin zuciyarsa domin wannan taimaman ya halatta masa sallar da yake so ya yi. Shi ne sai malam ya ce, wa yasta'milu as-sa'ida, sai ya yi aiki da ƙasa, yadribu alaihi, wato zai daki wato wannan ƙasan, biyadaihi, da hannayensa, jami'an, duka biyu, darbatan wahidatan, wato bugu guda ɗaya tak. Wato abin da malam yake nufi a zahiri shine, ma'ana ala yaren Larabci yake cewa darbatan biyadaihi, wato ma'ana kamar a zahiri yana nufin kamar mutum zai sa hannayensa duka biyu ne ya daki ƙasan, kamar haka yake nufi. Amma abin da ake nufi a nan shine ana nufin mutum ya ɗaura hannayensa guda biyu Bisa ga fuskar ƙasa ya ɗaura hannayensa guda biyu. Sharaɗi ne, ka'ida ne, dole sai ya ɗaura hannayensa guda biyu akan wannan ƙasar. Misali a ce iska ta taso, wato wannan iskar ta kawo masa ƙura wanda yake, ko mu ce ƙasa wacce take da laushi akan tafuffukansa guda biyu, baya halatta ya yi taimama da wannan ƙasar. Ka'ida ne sai ya ɗaura hannayensa guda biyu akan wannan ƙasar. Shine abin da malam yake nufi. Wato fa'in ta'allaka bihima shay'un, idan wani abu ya rataya ga waɗannan hannayen nasa guda biyu, nafadahuma, sai ya kakkaɓe su, nafdan, kakkaɓewa, khafifan, a hankali. Misali lokacin da ya ɗaura hannayen nasa guda biyu akan fuskar wannan ƙasan, in ya ɗago, idan akwai wasu abubuwa da suke rataya a cikin tafuffukan hannayen nasa guda biyu, sai ya kakkaɓe hannayen nasa guda biyun a hankali. Me yasa? Saboda kiyaye lafiyarsa. Misali a ce ƙaya ko ɗan wani ciyawa idan ya rataya a jikin wannan hannayen nasa, sai ya kakkaɓe saboda kai ya kwarzani ainihin fuskarsa. Shine malam ya ce wa yamsahu biha, sai ya shafa biha da waɗannan hannaye nasa guda biyun, wajhahu, fuskarsa, wa lihiyatahu, da kuma gemunsa. Yabda zai fara ne min a'lahu, tun daga saman fuskarsa, wato mustahabbi na yin hakan ɗin, ila an yastawfiyahu, har ya game shafar fuskar tasa. Summa yadribu ukhra, sa'an nan sai ya sake bugun ƙasa na biyu bisa ga mustahabbi, liyadaihi, ga hannayensa, domin ya shafi hannayensa. Summa yamsahu zahira yadihi yumna, sannan sai ya shafi bayan zira'insa na dama, biyadihi yusra, da hannunsa na hagu. Na farko idan ya ɗaura hannayensa guda biyu a fuskar ƙasa, idan ya kakkaɓe su haka, sai ya shafi fuskarsa, sai kana ya dawo ya shafi hannayensa duka biyu zuwa wuyan hannu, hannun dama da na hagu duka. Idan ya shafa, sai ya sake ɗaura hannayen nasa guda biyu a fuskar ƙasan, sai ya sake kakkaɓe su kamar yadda ya yi na farkon, sai ya shafi wato hannunsa bayan zira'insa na dama da hannunsa na hagu. Haka zai yi, haka zai yi, sai ya yi haka, sai ya kawo shi wato nan, sai ya sake yin haka. Shikenan, haka abin da malam yake nufi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Shine sai ya ce hatta yantahiya ilal mirfaq, har ya kai zuwa ga dansen hannu, zuwa nan kenan. Summa yamsahu batinaha, sannan sai ya shafi cikin zira'in hannun nasan, ila akhiril asabihi, har ya zuwa ƙarshen yasu. Summa yamsahu zahiral yusra, sannan sai ya shafi bayan zira'insa na hagu, biyadihi yumna, da hannunsa na dama, ilal mirfaki, zuwa dansen hannu. Summa yamsahu batiniha, sannan sai ya shafi cikin zira'insa wato na hagu, ila akhiril asabihi, zuwa ƙarshen yatsu. Sai malam ya ce wa yajibu, ya wajaba, takhlilul asabi, tsatsefe yasu, mutum ya tsatsefe yatsunsa. Wa naza'ul khatami, haka nan kuma ya zamanto wajibi ya cire zobensa. Fa in lam yanzi'uhu, idan bai cire zobensa ba yayin da zai yi taimama, lam yujzihi, wannan taimamar, wato wannan shafar bata isan masa ba. Misali mutum ne iya da zobe a yatsarsa, idan ya zo zai yi taimama, to ka'ida ne sai ya cire wannan zoben, bayan ya yi taimama sai ya sake mayar da zobensa. Haka nan kuma a wani kaulin malamai suka ce, misali in zoben nasan, misali in warwara ne haka, bai matse yasun nasan ba, zai iya jawo zoben nasan ya kawo wato kan yatsarsa, sai ya shafi nan.
Idan ya shafa sai ya sake dawo da zoben nasan, hakan ma yayi. Shi ne sai ya ce wa darbatu saniyatu, bugun ƙasa na biyun, sunnatun, sunna ce. Wa kazalika, wa kaza, haka nan, almasu ilal mirfakaini, shafa zuwa ga dansen hannu, shi ma wato sunna ce. Falawiki tasara, inda a ce mai taimama zai takaita, ala darbatin wahidatin, bisa ga bugun ƙasa so ɗaya tak, lil wajahi, domin shafar fuskarsa, wal yadaini, da kuma hannayensa guda biyu, aji za'ahu, ya isar masa. Walawiki tasara, inda a ce mai taimama zai takaita, fi masa yadaihi, wajen shafar hannayensa, alku aini, zuwa wuyan hannu, wasalla, yayi sallah a haka, a ada, sai ya sake wannan sallar, fil wakati, a cikin lokaci. Wato ma'ana mustahabbi ne a taƙaice da sallarsa ta yi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓin harce, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.